Lallai abin da malamai suka tsaye akai, hukuncin Lawal Triumph shine kisa. Shine maganar malamai kaɗibatan gabaki ɗaya. Hukuncin Lawal Triumph shine kisa. Amma bari in sanya abin da yake faɗa ki ji. Wannan magana da Lawal Triumph mai a ka'idan malamai na duniya gabaki ɗaya, hukuncin shi shine kisa. Bari in sanya ku ji.
Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani, ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli. Wallahi ka tambayi likitoci, unguwar zoma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan ƙarna ma ana haifar su da wannan. Ya za a yi to wannan ya zama karama? Ai shi karama abin da ba a yi wa sai mutumin ƙwarai shi yake zama karama. Amma abin da ake wa kowa bai zama da karama ba, bai zama karama ba. Yanzu ɗaukarsa da Allah ya kai shi sama, wannan akwai wanda aka yi wa wannan, shine karama. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Wannan kam ko Ibrahim ba ai wannan ba, ko Musa ba ai wannan ba, ko Isa ba, duk ba ai musu ba.
To bari mu tabbatar muku, kwamitin shura, ga wannan littafin, ina son ƙara baku kayan aiki ne. Ku duba wannan littafi, kuma wanda ya wannan littafin wallahi ba wahabi ne, domin ɗan Riyadh ne, ɗan garin Saudiya ne. Sunan littafin Nabiyul Islam, Nabiyul Islami wal Khulqi war Rahma, ko Nabiyul Islami wa Khulqir Rahma, annabin musulunci da ɗabi'un rahama. Waye wanda ya wannan littafin? Sunan wanda ya wannan littafin Abul Munzir, sunan shi Khalilu bin Ibrahim Amin al-Qausi, ɗan garin Riyadh ne, Riyadh da take Saudiya. To idan ka duba cikin wannan littafi, shafi na 46 daidai, za ka ga inda ya tabbatar da cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi da kaciya, sannan kuma an haifi manzon Allah sallallahu alaihi da yankakken cibiya da shi yake karyatawa. Yace wuli da sallallahu alaihi wasallam yatimal abi ko yatimul abi, an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana maraya, ba shi da uba. Wara'at ummuhu hina waladatu, mahaifiyar manzon Allah ta gani sanda ta haife shi, ta ga nuran haske, an fahimta ko, karaja min ha, ya fita daga jikinta. Ada'at lahu qusura shami, sai da ya haskaka dukkanin katangun Sham. Waqad haddasa, haƙiƙa ya ba da labari, huwa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an zalika gabarin wannan. Faqala, sai ya ce, annabi ya ce, inni Abdullah, ni bawan Allah ne, wa katamun nabiyina, ni cikamakin manzanni ne, wa da'wati Ibrahim abi Ibrahim, ni ne mai cika da'awar babana Ibrahim, wa bisharati Isa, ni ne mai bishara da zuwan annabi Isa, wa ru'ya ummi, ni ne abin nan da mahaifiyata ta gani, allati ra'at, wanda ta gani, wa kazalika ummahatun nabiyina taraina, hakan nan abin da sauran iyayen annabawa suka gani. Sai malam yake cewa qad wulida maqdu'u sirra, an haifa manzon Allah da yankakken cibiya, ala khilafil mawalid, abu sabanin sauran abubuwan haihuwa. An gane ko? Fi qada'il qawabili, a cikin ainihin yankewar cibiya. An gane ko? A cikin yankewar menene? Yankewar cibiya. Su waɗansu al'umman da suka zo kawo manzala sallallahu alaihi wasallama, ana haihuwarsu da cibiyarsu da kaciyarsu, ana haihuwarsu da cibiyarsu ba a yanke ba sai an yanke, ana haihuwarsu sai an yanke musu ainihin kaciya. To saɓanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai yake cewa sararihim almuttasila bi ummahatihim, ita wannan ainihin cibiyar tasu tana sade ne da jikin iyayensu sai an yanke. Wa wulida makhtunan, ya ce an haifa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kaciya, ba wanda ya ma manzon Allah kaciya, an haife shi da kaciya. An fahimta ko? Ai maqtu'u gulfatiz zakari, an haife shi da yankakken wannan fatan nan da take rufe azzakari. Falam yuktatan, manzon Allah ba a mai kaciya ba, kama yuktatanul mawalid, kamar yadda ake ma abubuwan haihuwa kaciya. Gashi sunan littafin Nabiyul Islam wa Nabiyul Islami wa Khulqir Rahma, sunan littafin. Waye littafin? Ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Wahabiyawa, sunan shi Khalil bin Ibrahim Amin Alƙausi Abul Munzir, daga garin Riyadh. Sannan bari tabbatar muku da cewa hukuncin Lawal Triumph, hukuncin shi hukuncin kisa ne a wurin malaman musulunci.
Hukuncin kisa ne abin da yayi, hukuncin shi hukuncin kisa ne, saboda maganganun Lawal Triumph su ake cewa at-ta'rid. Magana ne wanda ba a fito an zagi manzon Allah kai tsaye ba, jirwaye mai kaman wanka. Kuma malamai sun tafi, duka malaman duniya sun tafi cewa duk wanda ya ma annabi irin wannan maganganun hukuncin kisa ne. Ka duba cikin littafin nan mai suna Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa na Alqari Abul Fadl Iyad, an gane ko? In ka duba zaka ji inda shafi na ta 71 daidai, zaka ji inda ya kawo falala ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yawwa, ga inda ya bayani, yace shafi na 159, yace fi bayani ma huwa fi haqqihi sabbun. Zan yi bayani a cikin abubuwan da a cikin haƙƙin manzon Allah in mutum yayi su kawai ya zagi annabi ne, aw naqsun, ko tawaya ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min ta'aridin, najirwaye mai kaman wata, mai kaman wanka, an fahimta ko? Aw nasin, ko kuma a'a, abin da aka yi shi tasirihi a bayyane. Sai malam ya ce ilam, ka sani, waffaqana Allah wa iyyaka, Allah ya datar da ni da kai, anna jami'a man sabban nabi, lalle duk wanda ya zagi annabi, au abahu, ko ya aibata manzon Allah, au alhaqa bihi na kasan, ko ya jingina wa manzon Allah wata tawaya fi nafsihi, akan kan manzon Allah, kamar yadda Lawal Tirayo mai yi, au nasabahu, ko kuma cikin nasaban manzon Allah, au nasabihi, ko cikin nasaban manzon Allah, au dinihi, ko cikin addinin manzon Allah, au kaslatihi, ko cikin kaslatin min kisalihi, ko daga cikin ɗabi'u, daga cikin ɗabi'un manzon Allah. Sai ya ce au arrada bihi, ko ya ma manzon Allah jirwaye mai kaman wanka. Sai ya ce au shabbahahu bi shay'in, ko ya kamanta manzon Allah da wani abu ala ɗariƙi sabbu, wannan yana kan hanyar zagi ne, kamar yadda Lawal Triumph ya kamanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tunkiya, ya kamanta manzon Allah da arni. To me ya hukuncin sa a wurin malamai? Yace hukuncin shi kisa. Malamai sun ce hukuncin shi kisa. Saboda haka hukuncin Lawal Triumph, gwamnan jihar Kano, ba wai a tsaya ana kace na ce ba, a'a, me Ashifa ya ce hukuncin Lawal Triumph hukuncin shi kisa ne kawai, a rataye shi ko a kashe shi. Wannan shine abin da musulunci ko malamai suka tabbatar. An fahimta ko? Sai malam ya ce awul izra'i alaihi, ko kuma mutum ya faɗa magana, al-izra'u shine at-tahawun, ya faɗa magana wanda zai wulakantar da manzon Allah, kamar yadda ya faɗa magana ya dinga magana da tumaki, wannan wulakantarwa ne. An fahimta ko? Shine al-izra. Aw taqsir, ko kuma ya kaskantar da manzon Allah, aw tasgir, ya mai da manzon Allah dan kankani, li sha'anihi, ga sha'anin manzon Allah, aw al-gadd minhu, ko ainihin kamewa. An fahimta ko? Wal aibu lahu, da kuma ainihin aibata manzon Allah. Sai ya ce fa huwa sabbul lahu, wannan zagi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal hukmu fihi hukmu sab, hukuncin wanda duk ya ɗaya daga cikin wa'annan abubuwan, sai ya ce hukunci ne na zagi. Yi kutalu, kashe shi ake yi. Yi kutalu, kashe shi ake yi, duk wanda ya ɗaya daga cikin wannan. Sai malam ya ce wa hadha kulluhu ijma'un min al ulama wa immatil fatawa min ladun sahaba ridwanullahi alaihim ila halum majarra. Sai malam ya ce wa hadha, wannan abin da muka faɗa, kulluhu ijma'un, dukkan shi ijma'i ne, malaman duniya, min al ulama, ina malamai, wa immatil fatawa, da kuma waɗanda suka yi fatawa gaba gida, min ladun sahaba, tun daga zamanin sahabbai, ridwanullahi alaihim, yaddar Allah ta tabbata a gare su, ila halum majarra, har izuwa da sauransu. Kala Abubakar bin Munzir, Abubakar Munzir ya faɗa, gashi nan dai yayi ta kawo bayanai. To saboda haka lallai abin da za a ma Lawal Triumph kawai shine a kashe shi. Sannan shi ta'arid, wani zai ce menene ta'arid? Idan an ce at-ta'arid, an fahimta ko? Shine al-kalamu ghairu sarih alladhi yuqsadu bihi al-istihza, shine magana wanda za a yi shi a gefe, wanda abin da ake nufi da shi shine yi ma manzon Allah izgili. Shi ba zagi ba ne kai tsaye, magana ce ake yin ta, yuqsadu bihi al-istihza'u, ana nufin yi ma manzon Allah izgini, Awul intiqas, ko kuma tauye darajar manzo Allah. Sai ya ce ya akuzu hukumar sabbi nafsahu, wannan yakan ɗauki hukuncin zagi ne, li'annahu yada anu bi maqamin nubuwa, domin yayi suka ne a cikin maqamin annabta. To sai malam ya faɗa shi ma ya ce ajma'al ulama, oh malamai su haɗu anna ta'arida min nabi, kama annabi jirwaye mai kamar wanka, kufurin wariddatun, kufure ne, kafirci ne kuma ridda ne. To saboda haka malam Lawal Triumph cikin kamanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tinkiya ko da arne yayi ridda, kuma hukuncin shi shine hukuncin kisa. Wannan shine ajma'ul ulama, malamai sun haɗu anna ta'arida, yi ma annabi jirwaye mai kamar wanka, ka sifanta shi da wani abu, kufurin wariddatun, kafirci ne kuma ridda ne. Eh, kafirci ne kuma ridda ne. To saboda haka yanzu malam Lawal na farko ma ba musulmi ba ne. Na farko ana buƙatan alaƙana wa malam Lawal Triumph addinin musulunci. Kai, me ma'anin, me hukuncin almurtad yuqtal? Daman duk wanda ya ridda kashe shi ake yi. To wannan shine hukuncin malam Lawal a Triumph a cikin wannan ainihin littattafai na addinin musulunci da kuma ainihin ijma'in malamai, da kuma ijma'in menene, ijma'in malamai. Bari ku ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Alqadi Iyad ya kawo, ya ce wannan shi sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annabi ne mafi alkhairin kowa, mafi alkhairin komai, abin girmamawa, abin karramawa. Duk wanda ya wasa da lamarin shi kuma kowa ya shi mushriki ne, zindiki ne, kafire ne. An samu hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce anna Rasulullah, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bu'istu min khairi qurunin bani Adam, min khairi quruni bani Adam, ni an aiko ni daga cikin mafi alkhairin karnona na 'yan Adam, karnan fakarna, lokaci bayan lokaci, hatta kuntu min alqarni allazi kuntu fi, har sai da na kasance a karnin da na kasance na fi kowa, ba a haɗa ni da kowa, Muhammadun Rasulullah. Alqari Iyad ya ce wa anil Abbas, an karɓo daga Al Abbasu bin Abdul Muttalib, kala ya ce kana nabiyyu, manzo Allah sallallahu ya kasance, a kalan nabi, annabi ya faɗa, inna Allah kalaqal kalqa, lalle Allah ya halicci halittu, wa ja'alani min khairihim, yasa ni annabi Muhammad na fi kowa alkhairi a cikin halittun Allah gabaki ɗaya, min khairi qarnihim, a cikin karnin su ni na fi kowa alkhairi. Summa takayyara alqaba'ila, sannan Allah ya zaɓi kabilu, wa ja'alani min khairi qabilatin, ya sanya ni annabi Muhammad ni ne mafi alkhairin kabila, kabila ta tafi ta kowa. Summa kayyara buyuta, sannan ya zaɓi gidaje, wa ja'alani min khairi buyutihim, yasa gidana shine mafi alkhairin gidan kowa. Fa ana khairuhun nafsan, ni na bisa alkhairin rai, rai na yafi na kowa, ba a hada shi da na kowa, ba a ran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ran wane ne kuwa. Wa khairuhum baita, gidana ma yafi na kowa, ran annabi yafi na kowa, sannan gidan manzon Allah yafi na kowa. Sannan gashi bari ku ji abin da Ibn Taymiyyah al-Harrani, hatta Ibn Taymiyyah ya kafirta kalwar yau baka karatun littafin malaman ku, abin da ke cikin nan cikin littafin Asarimul Maslul ala Shatimur Rasul na Ibn Taymiyyah al-Harrani, wallahi da a ce suna karanta littafin malamin su, wallahi tallahi da an zauna lafiya. Ba ma wai annabi ba, ba annabi ba, waliyan namu da suke zagi suke cin mutuncin su, ba da ji abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa a cikin littafin sa As-Sarimul Maslul ala Shatimur Rasul, shafi na 200 da ainihin 89, yake cewa walau sabba wahidan min awliya illah, da a ce za a samu wani ya zagi ɗaya daga cikin waliyan Allah, gairal anbiya, ba fa wai annabawa ba, waliyai kawai ya zage su, sai ce baqad barazallaha bil muharaba, hakika wannan bawan Allah da ya haka ya yi fito na fito da Allah a wurin yaƙi. Fa innahu idza sabbahu, idan mutum ya zage waliyi, faqad adahu, hakika ya ƙi shi, kama zakartum, kamar yadda suka ambata. Wa iza adahu, idan yake bawan Allah, faqad baraza waliyin Allah, faqad baraza Allah bil muharaba, hakika yayi fito na fito da Allah a cikin yaƙi, kama nassahul hadisu sahihu, kamar yadda hadisi ingantacce ya ainihin rawaito. To kaga Ibn Taymiya yayi bayani akan waliyi ma da kuke zagi, waliyan Allah da kuke zagi ma kun yi fito na fito da Allah ne, amma ba ku sani ba. To bari ka ji inda Ibn Taymiya a cikin wannan littafi nashi As-Sarim al-Maslul ala Shatimir Rasul ya bayani akan lalle silawal Triumph fa an riga an saki layi. Yace in baka sani ba, ahaduha, ɗaya daga cikin ta, annahu qarana azahu bi azahu. In baka sani ba, annabi Allah ya haɗa cutarwar da aka yi masa da cutarwar da aka ma annabi, ma'ana in aka cutar da Allah an cutar da annabi ne. Nan ma a cikin maganganun An samu maganar da kuke zagi na wahadatul wujudi. Annabi ba Allah ba ne, Allah ba annabi ba ne, dukkan su daban-daban ne, amma kuma Annabi Muhammad ba wanda ya kashi kusa da Allah. To barka ji abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa, yake cewa faman aza ar-rasula, duk wanda ya cutar da manzon Allah, inji Ibn Taymiyyah, faqad azallaha, haƙiƙa ya cutar da Allah. Wa man ada'ahu, duk wanda ya ma manzon Allah biyayya, faqad ada Allah, haƙiƙa ya ma Allah biyayya. Li'anna al-ummata, domin su al'umma, la yasiluna ma bainahum wa bain rabbihim, ba za su iya sadar da abin da ke tsakaninsu da ubangijinsu ba, illa bi wasiɗatin rasuli, sai da ta hanyar manzon Allah. Sai ya ce laysa li adin minhum tariqun ghayruhu, ko babu wanda yake da wata hanya da ta wuce hanyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. An fahimta ko? Sai ya ce wala sababu siwa, kuma babu wani sababi kamar wannan. Sai ce wa qad aqama wallahu maqama nafsihi fi amrihi, haƙiƙa Allah ya tsayar da manzon Allah a maqamin kansa. To da a nan ma sai mu ce Ibnu Taymiyya ya zama mushriki, domin ya tsayar da wa wahdatul wujudi. Wa qad aqamahu Allah, haƙiƙa Allah ya tsayar da manzon Allah maqama nafsihi fi amrihi, maqamin kansa a cikin umarninsa, wa nahyihi da haninsa, wa ikbarihi da kuma bayani da kuma labarinsa, wa nahyihi wa bayanihi da bayaninta. Sai Ibnu Taymiyya ya ce nan yayi fana'i, sai ya ce fala ya juzu, bi halatta ba an yufarraqa, a raba bainallahi wa rasuli, tsakanin Allah da manzo Allah. Dama a haɗe suke, a haɗe suke, ba a raba su fi shay'in min hadhihi al-umuri, a cikin kowane abu daga cikin al'amuran nan na ibada ba a raba Allah da manzo Allah, ba a raba Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To lalle duk sanda ka faɗa wata magana ka siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wata kalma mara daɗi, to Allah ka taɓa, Allah ka cutar. To saboda haka lalle muna kira ga majalisar shura, ga wannan littafi guda ɗaya na musulunci, wanda kuma wanda ya littafin nan ba ɗan ɗariƙa ba ne, ba ɗan shi'a ba ne, ba wahabiye ne, wanda Lawal Tirayo ne yake korewa, yake cewa babu inda aka rubuta a littafi aka tabbatar da an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ainihin kaciya. To gashi an haifi manzo Allah da kaciyarsa, kuma an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da yankakken cibiya. Ba fa littafi ɗaya ba ne kawai, babu lokaci ne, ina kan uzuri yanzu, littattafan na da yawa. Ga wannan littafin sharhu wudu'i wa ghusl al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, shi ma ka duba za ka ga yadda aka yi bayanin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kafiyan shafiyan. Idan ka duba cikin wannan littafin As-Siratun Nabawiyya na Abul Hasani, an gane ko, shi ma zaka gani wannan littafin, shi ma in ka duba za ka gani. Sannan in ka duba cikin wannan littafin Ar-Rahmatu fi Hayatir Rasuli, shi ma zaka gani Ar-Rahmatu fi Hayatir Rasuli za ka gani. Sannan ka duba cikin wannan littafin Hal Kana Muhammadun Rahiman, shi ma in ka duba zaka gani. Sannan in ka duba cikin wannan littafin mai suna Ar-Rasulul Qa'id zaka gani. Sannan ka duba cikin littafin As-Siratun Nabawiyya na Ibn Hisham, shi ma zaka gani. Babu lokaci saboda ina kan wani uzuri, amma dai ga ɗan guziri na ba majalisar shura, ga ɗan guziri na ba su cikin wannan littafi na Bawahabiye wanda Lawal Triumph ya ce babu, a duba za a gani inda ya tabbatar da cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da menene, da kaciyarsa. Da abin da Lawal Triumph ya yi, na gaya muku abu ne wanda yake taɓa jarumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma gashi Alqadi Iyad ya faɗa, ya kuma ya faɗa, ya ce lallai Alqadi Iyad yau ya ce duk wanda aka same shi da ɗaya daga cikin wannan, bari mu ƙara maimaitawa, duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin wannan abubuwan da aka karanta, ɗaya daga cikinsu, ɗaya daga cikinsu, ilam ka sani, waffaqaka Allahu, Allah ya datar da kai, wa iya waffaqana Allahu wa iyyaka, Allah ya datar da mu ya datar da kai, anna jami'a, lallai duka man sabban nabiyya, wanda ya zagi annabi, an fahimta ko, aw abahu, ko ya aibata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aw alhaqa bihi na qasan, ko ya riskan manzon Allah ta waya, fi nafsihi, cikin kansa, aw nasabihi, ko danganansa. Masu cewa iyayen annabi ɗan wuta ne, su ma kansu wannan mushrikai ne, zindiƙai ne, kuma wa'annan mutanen su ma billahi allazi la ilaha illa huwa sun yi kafirci. Nasabihi, a cikin nasabar manzon Allah, lam tazal bi da ma'iril kauni tuktaru lakal ummahatu wal aba'u, salli ya rabbi summa sallim ala man huwa lil khalqi rahmatun wa shifa'u, lam yusawuka bi ulaka wa qadha lasanan minka dunahum wa sana'u.
Annabi Muhammad bai taɓa zama a cikin mutumin cikin wacce ba mutum mai arziki ba. Annabi Muhammad bai taɓa zama a cikin cikin kafiri ba. Amma kun zo kun ce iyayen Annabi ɗan wuta ne. To duk wanda ya ce iyayen Annabi ɗan wuta ne, a shari'ar musulunci da ijma'in malaman, hukunci shi kisa ne. Gashi au nasabihi, ko nasabar manzon Allah, au dinihi, ko addinin sa. Masu cewa Annabi na kuskure, a cikin Wahabiyawa ne aka samu masu cewa Annabi na kuskure ma na kuskure. Kaga mutumin da ke kuskure, kaga ai addinin nashi bai cika ba kenan, tunda addinin kuskure. To shi ma kafirci ne, eh, kafirci ne kuma ridda ne. Aw khaslatin min kisali, ko kuma wata ɗabi'ar daga cikin ɗabi'un manzo Allah, aw arrada bihi, ko mutum ya ma manzo Allah jirwaye mai kamar wanka irin wanda Lawal Tirayi mai yi, aw shabbahu bi shay'in, ko mutum ya kamanta Annabi da wani abu, ya kamanta kamar yadda Lawal Tirayi mai gashi a cikin Ashifa malamai sun rubuta, aw shabbahu bi shay'in, ko ya siffanta manzo Allah sallallahu da wani abu. Wannan ala tariqi sabbi lahu, yana kan hanyar zagin Annabi ne. Ala tariqi sabbi lahu, yana kan hanyar zagin Annabi ne. An fahimta ko? Yana kan zagin menene? Awul izra'u alaihi, ko kuma ya ma manzo Allah ya wulaƙanta Annabi, a tahawun shine al izra, ko kuma ya wulaƙanta Annabi, awil tasgiri, ko ya kaskantar da Annabi, li sha'anihi, ga sha'anin manzon Allah, awul gadd, ko kuma ya kauda kai, ya rufe idanun shi, ramsa idanun shi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal aibu lahu, ko kuma ya jinginta wa manzon Allah aibu, ya jingira wa manzon Allah aibu. Sai ya ce fa huwa sabul lahu, wannan ya zage manzon Allah ne. Sai ya ce wal hukumu, amma hukunci fihi, a cikin wannan hukumu saba, hukuncin zagi ne, yi qutalu, wannan mutumin kashe shi ake yi. To yanzu Lawal Tirayo mu cancanta yi a kashe shi. Abba Kabiru Yusuf gida gida gashi a cikin littafin Ashifa, mai Ashifa ya tabbatar da hukunci, ba sai ku tsaya kuna wahalar da kanku ba, gashi nan a rubuce. Kuma abin da zai baka mamaki, zai ce maka ajma al ulama, duk malaman duniya akan wannan suka ijma'i. Ga Ibnu Taymiyya ma na kawo a cikin littafin sa, duk da shi ma Ibnu Taymiyya lokacin da aka kulle shi a makabarta ta Kal'a, kada aka kulle shi a ainihin prison a nan Damashq, lokacin ai yana dan taba harkar siyasa. Akwai wani Kirista mai gidan shi ne, sai aka tuhumce shi da zagin manzo Allah. Maimakon Ibnu Taymiyya ya zo ya ba da hukunci irin yadda Allah ya bayar, manzo Allah ya bayar, saboda yana neman abin duniya, sai Ibnu Taymiyya ya ba da hukunci da san zuciya. Daga nan sai ƙara cewa kai wannan mahaukaci ne. Sai aka yi Ibnu Taymiyya prison, aka kulle shi. To a borin kunya ne a cikin prison din kuma sai ya yi borin kunya, sai ya dawo wannan littafin As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul, zararren takobi a bisa wanda ya zage manzo Allah. Yana tunanin in yi wannan littafin za a yafe mai, ƙarshe ma cikin prison din ya mutu. Dalilin yin littafin kenan. Sai gashi daga baya ya zo yana faɗan abubuwa na gaskiya bayan da ya ki faɗan gaskiyar, saboda ɗan uwan shi ne, mai gidan shi ne, ɗan siyasa yayi abun, wani Kirista a lokacin. An fahimta ko? To saboda haka shine malai Alƙali Abul Fadl Alƙadi Iyad yake cewa fa huwa sabul lawal hukumu hukumu sabi yuqtal. Kawai wanda yayi wannan ko ya kamanta manzon Allah don abu, hukuncin wanda ya zaga Annabi ne. Eh, kawai kashe shi ake, kama nubayyinuhu, kamar yadda za mu yi muku bayani. An gane ko? Sannan sai ya ce wa haza kulluhu, duk wannan abin da kuka ji na faɗa, ijma'un min al-ulama'i, ba faɗa ta ba ne, ba zance na ba ne, wallahi ijma'i ne na malami. Wa immatul ijma'ul ulama'i wa immatul fatawa, wannan ijma'i ne na malamai da kuma ainihin shugabannin fatawa na duniya, milladun as-sahaba, tun daga zamanin sahabbai ridwanullahi alaihimu, yadda Allah ya tabbata a gare su, ila halum majarra, har izuwa yau. Sai ya ce wa qala Abubakar bin Munzir, ya ce Abubakar dan Munzir ya ce ajma amma ahlul ilmi ala anna man sabba annabi sallallahu alaihi wasallam yuqtal, wa mimman qala zalika Malik bin Anas. Yace ajma'a, sun tafi, an fahimta ko? Amma ahlul ilmi, mafi yawancin ma'abota ilimi, ala anna man sabba annabi, cewa duk wanda ya zagi manzo Allah yuqtalu, kashe shi ake, kashe shi ake. Wa mai man qala zalika, daga cikin wanda suka ce kashewa ake yi, Malikun bin Anas, akwai Malikun bin Anas, Imamu Malik kenan ba, wallaisu, akwai Laisu, shi ba ce kashewa ake, wa Ahmad, da shi ma Ahmad, wa Ishaq, Ishaq shi ma haka. Wa huwa mazhabu Shafi'i, wanda ita ce mazhabar Shafi'iyya. Wa qala al-qadi Abul Fadl, Abul Fadl ya ce wa huwa muqtada qawli Abi Bakar, wannan shike zartar da maganan Abubakar As-Siddiq Abubakar Sani ya ce la tuqbalu tawbatu inda haula, ba a karɓan tuba a wurin waɗannan duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa bi mislihi qala Abu Hanifa, Abu Hanifa shi ma ya faɗa misalin sa, wa ashabuhu da abokanansa, wa Sauri da ainihin Imam Sauri, wa ahlul Kufa da ahlul Kufa, wal Auza'i, Auza'i ma ya faɗa fil muslimina, a cikin musulmai, lakin qalu hiya riddatun. Akwai wanda suka ce lalle cin mutunci ga manzon Allah, toyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙƙi ridda ne, kuma da ban alwal murtad yuqtal, shi wanda ya ridda kashe shi ake. To gashi mun daga mun karanta aw shabbahu bi shay'in, ko wanda ya kamanta manzon Allah da wani abu, kamar yadda Lawal Tiramol ya kamanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin bayani akan manzon Allah, Lawal Tirayum sai ya kamanta shi da bunsuru, ya kamanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da dabba. To wannan tashbihin da yayi, tashbihil adna bil a'la, to kashewa ne, hukuncin kisa ne. Hukuncin kisa ne a wurin malaman addini. Bari ku ji.
Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka ga ƴaƴan tumakai ma ana haifan su da kwalli. Wallahi ka tambayi likitoci, unguwar zoma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifan su. Ya za a yi wannan ya zama karama? Ai shi karama abin da ba a yi wa sai mutumin ƙwarai shi yake zama karama. Amma abin da ake wa kowa bai zama da karama ba, bai zama karama ba. Amma ai an haife shi ne da kaciya. Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli.
To kun dai ji. To gashi kuma abin da Alƙali Iyad ya faɗa, ya ce au shabbahu bi shay'in, duk ko kuma mutum ya siffanta annabi da wani abu, menene hukuncin shi? Sai ya ce wal hukumu fihi hukumu sab, hukuncin wannan shine hukuncin mai zagin manzo Allah, ya kutalu, kashe shi ake, ya kutalu, kashe shi ake.
Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza.
Saboda haka Abba Kabiru sai gida gida, kada a tsaya ɓata lokaci.
Yanzu ka je ka gani ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli.
In dai za a bi abin da ajma al ulama,
Wallahi ka tambayi likitoci, unguwar zoma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su.
an ce ajma al ulama, malamai sun haɗu.
Ya za a yi wannan ya zama karama? Ai shi karama abin da ba a yi wa sai mutumin ƙwarai shi yake zama karama.
Ajma'a al ulama.
Amma abin da ake wa kowa bai zama da karama ba, bai zama karama ba.
Abuwar an ce ba a ji. Ajma al ulama, malamai na duniya gabaki da sun haɗu ala anna man shabbahahu bi shay'in, duk wanda ya kamanta manzala da wani abu, fa hukumuhu fihi, hukuncin sa hukumu sabu, hukuncin mai zagi ne, ya kutalu, kashe shi ake.
Amma ai an haife shi ne da amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne, amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da.
To yanzu abin da ya kamata a ba malam Lawal Triumph shine kawai a fito da shi fili, a rataye shi, a kashe shi, kamar yadda malaman duniya suka yi ijma'i. Abin da zai baka mamaki da Wahabiyawa, duk abin da ka sani yana nuna darajar manzon Allah sai sun ce abin nan bai inganta ba. Annabi ya ga Allah, sun ce ƙarya ne, bai ga Allah ba, saboda ba sa san darajar manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine haske ne, Allah ya halicce haske, sun ce a'a ba haske ba ne. To aka san haske ne kenan, duhu ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama har sayyidu, kana ce annabi sayyidu, ai a cikin salati babu sayyidu, ka ce mai shugaba. Duk irin abubuwa da ya shafa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ji sun ce bai inganta ba. Amma duk hadisin da ke nuna kaskanci ga manzon Allah sai su ce hadisin ya inganta. Yanzu wanda ya rawaito hadisin iyayen annabi na wuta, Anas bin Malik ne daga Hammadu bin Salama, sun yarda da hadisin iyayen annabi na wuta. Kuma wannan hadisi kuma na cewa an haifi manzon Allah da yakkakken cibiya da yakkakken al'aura, shi ma Anas bin Malik ne, saboda yana nuna martaban annabi, sun ce ba su yarda ba. Kuma duk mutum ɗaya rawaito hadisin. Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai taɓa fitsari a tsaye ba, yana cikin Muslim. Albani a cikin littafinsa Taraju'atu Allama Albani gashi ya ce hadisin bai inganta ba, ya ce hadisin menene bai inganta ba. Kuma yana cikin Muslim saboda hadisin ya ce manzo Allah bai taɓa fitsari a tsaye ba. Amma ɗayan yana cikin Bukhari. An Huzaifata ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu atan Nabi sallallahu alaihi wasallam subadata qaumi fa bala qa'iman, manzo Allah je bollan mutane ya fitsari a tsaye, sun ce wannan ya inganta.
Duk wani hadisi da ke nuna kaskanci ga manzo Allah ya inganta, amma duk hadisin da ke nuna martaba ga manzo Allah shi bai inganta ba a wurin Wahabiyawa. Ina mai manzo Allah ya tsare muku? Me manzon Allah ya tsare muku ya ku Wahabiyawa maƙiya manzon Allah? Duk hadisin da ke nuna darajar annabi ba ku yarda da shi ba, duk mai nuna kaskanci ga annabi kun yarda da shi. Yanzu kai malam Triumph, yanzu ka kamanta manzala da tinkiya. To ga abin da malamai da suka faɗa. Shi wani alƙari iya da mai ashifa ba wanda bai yarda da shi ba, malami ne kowa a duniya sun yarda da shi. Kuma gashi ya tabbaya diga ausha bahu bi shay'in ala tariqi sabi, duk wanda ya kamanta Allah da wani abu, ita hanyar addu'a wani abin da aka karanta manzon Allah hanyar alheri ce, to la ba'asa. Abin da aka sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hanyar sharri ne, to ya zama zagi. Fal hukmu fihi hukmu sab, hukuncin da za a ma lawar tire hukuncin zagi da yuqtalu, kashe shi ma za a yi. Saboda haka wannan shine magana ta gaskiya, kuma wannan ita ce hukuncin malam Lawal Triumph. Saboda haka ina so ku tura wannan sako dan Allah ya isa zuwa ga ainihin gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, sannan a tura wannan sako ya isa zuwa ga majalisar shura mai Malam Abubakar Madatai. A duba littafin nan sosai, gashi nan na san ma ba a da shi, za a same shi a Kano. Nabiyul Islami, Nabiyul Islam wa kulqir rahma, wa kulqir rahma, an gane ko? Annabin musulunci da kuma ɗabi'u na jin kai, sunan littafin Nabiyul Islami wa kulqir rahma, annabin musulunci da kuma ɗabi'u na jin kai, sunan littafin. Kuma wanda littafin ɗan Riyad ne, ba wahabi ne, amma ya tabbatar da manzala an haife shi da yankakken cibiya da kuma ainihin yankakken ainihin al'aura. To saboda haka nan za mu dakata, ɗan shafa kai ne. Sannan na ga wani abu da ke sun bi sun tayar da hankali saboda sun ga Sheikh Malam Nura Arzi a cikin waɗanda za a suna tare da shi wannan yaro Lawal Triumph da kuma Malam Abubakar Maɗatai, duk hankalin su ya tashi a cire su saboda sun ga dodunan su. To ai ko ba da su aka haɗa su wallahi ba zai tsallake ba. Ka ci mutuncin annabi Allah ya ƙyale ka, ƙarya ne wallahi, ƙarya kake. To Allah ya samu dace, alfarma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.